'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ke da komi, shi ke da kowa, ya ba mu ikon halartowa a wannan lokaci namu mai tarin albarka, wato lokacinmu na gabatar da karatu na Alƙur'ani cikin watan Ramadan. Wato a lokacin da kuka gyara, in za ku ce muna kun ƙare ne, to sai ku ɗan kashe wuta sai mu gane ku. Amma da ku da mun abun nan sai ku mai da wuta. Yawwa. Kenan 'yan uwa musulmi, gashi da yarda Allah za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya jiya. To, jiya dai mun kwana a ƙarshen Suratul Fatiha, wato a cikin abin nan ini na biyu. Yau muna Laraba, ini na uku ga Ramadan kenan. Hijira na da shekara 1437 da ya yi daidai da 8 ga watan 6 miladiya na da shekara 2010 wato shidda kuma. A yau za mu tashi farkon Suratul Baƙara, wato ƙaran nake ji ta yi yawa ƙwarai ma. Yawa, za mu tashi farkon Suratul Baƙara, wanda ita Suratul Baƙara shamila sura ce. Suratul Baƙara madaniya ce, tana da ayoyi kamar yadda malam ya faɗi, amma gabanin mu shiga cikin sura, alaramma, yana da kyau ka karanto muna ayoyi guda biyar da ke harkon sura. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To, Suratul Baƙara madaniya. Wato wannan sura, Suratul Baƙara, madaniya ce, kuma ita ce sura mahi tsawo a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda kuka ji alaramma ya karanto annan ayoyi guda biyar a farkon wannan sura, wato mai albarka. Sura ta buɗe da abubuwa masu tarin muhimmanci. Wa hiya madaniyatun wa ayatuha 206 aw 87 aya. Kenan tana da aya 287 ko kuma da 86. Wa maudu'uha ra'isi, abin da take karantarsuwa, akhbarun nas alladhina ijtama'u fil Madina, labarin mutanen da suka tattaru a cikin garin Madina, fi dhalikal waqti, cikin wancan lokaci. Wa qad ja'u bi adatin wa aqaidin mukhtalifa, sun zo wato da al'adu da aƙidu daban-daban. Wata kamar sura ce wadda take ɗauke da shari'ar musulunci baki ɗaya, domin akwai abubuwan musulunci da aka daɗe ana yi, amma ba a fara zartar da aikata su ba sai da aka zo Madina. Saboda haka ita kuma sura ce wadda ita ta ƙumshi wa'annan abubuwa, kamar a ce ma ita ce surar da ta fara sauka a Madina. Sannan kuma kenan tana magana kan mutane wanda mutane sun haɗu a garin Madina, sun zo daban-daban, waɗanda sun hito da nan duka sun yi hijira, sannan suna da aƙidu daban-daban. Faminhumul mu'minuna thabitu islamihim, daga ciki akwai muminai masu tabbataccen musulunci.
Wa minhumul mushrikun, daga ciki akwai mushrikai, allazina lam ya'taniqul islam albatta, wa'anda kwata-kwata ma ba su yi ikirarin musulunci ba duk a cikin wannan jama'a. Wala yad'unahu, ba su ma yi da'awar shi ba, bale a ce sun shige shi. Wala yuridunahu, ba su ma fatan, ba su kamnar shi, wato ba su son shi, ba su ma nuhin shi. Wa minhumul munafiqun, daga ciki akwai munafukai, allazina na'taqadu al-islam bil lisani, su ne wanda sun yi ikirarin musulunci da harshe, duna qulubihim, banda zukatansu. Wa minhum Ahlul kitabi, daga cikin su akwai Ahlul kitabi, su ne al-yahudu wan nasara, Yahudawa da nasarawa. Walidhalika bada'at sura bi zikr haula al-asnaf, dan wannan ne sai sura ta fara da ambaton wa'annan kasusuwa guda huɗu, wa bi sifatihim, da sifofinsu. Thumma jama'atuhum bid-da'awa ila Allah, sannan sai ta game su da kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taqaddamat bi dhikri ma yakununa alaihi ala silmi tammi, sannan wato sai ta gabatar da ambaton abin da za su kasance da shi ala silmi tammi, akan musulunci cikakke, kama ya tabayyana zalika insha Allahu, kamar yadda wannan zai bayyana in Allah ya so, fi tafsiriha, ga fassarar wannan sura. Matanin wannan sura, ga masu bin matani sai su duba, za mu harawa da matani. Allah Tabaraka wa ta'ala ce alif lam mim, Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. To Allah ne kadai ya san abin da yake nihi da wa'annan haruffa guda uku, wato da alif da lam da mim. Kenan duk wanda za su ambaci, ma'ana duk wanda za su ambaci cewa ga abin da aka fassara wa'annan haruffa, to tun da dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar su babu fassara, bai ce ga fassarar su ba, to kame kame ne, hakikatan masanin fassarar su dai kai sai Allah. Zalikal kitab, wancan littahi, wato ana nuhin wanga littahi na alqur'ani wanda a gaban mu, la raiba fihi, babu ƙaramin shakku babu ciki bale babba, wato raibi dan ƙaramin shakku kenan, to ko shi babu bale shakku din. Sannan kuma hudan lil muttaqina, gaba ɗaya littafin shari'a ne ga masu tsoron Allah. To kamar ka yi tambaya ka ce su wane ne masu tsoron Allah, sai fassara ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da abin da yake a fake, abin da ba su ganai ba an haɗa musu sun yi imani da shi. Za mu ji shi cikin sharha. Wai qimuna salata, suke tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka arzuta su suna ciyarwa, ma'ana suna hidda haƙoƙin Allah cikin dukiyarsu. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, sannan kuma su ne wanda suka yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar a gabaninka. Wa bil akhirati hum yuqinuna, game da lahira su sun yi yaqini, wato sun yi imani wanda babu shakku a cikin shi. Sai Allah kwaɗi matsayinsu, ya kwaɗi sakamakonsu, ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, wa'annan suna akan shari'a daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne wa'anda za su sami babban rabo. To a cikin tafsiri da ya ce alif lam mim, sai ce Allahu a'lam bi muradihi bihi, ina Allah kaɗai ya san abin da yake nuhi da wa'annan haruffa. Zalikal kitab, wannan littahi, ai hazal qur'an huwa kitabul kamil, wannan littahi, wannan alqur'ani littahi ne cikakke, la raiba fihi, babu shakku cikin shi, ai la shakka fihi innahu min indillahi, babu shakku ga cewa shi wannan littahi daga wurin Allah yake. Liwuduhi barahini, saboda bayyana hujjojin shi. Hudan lil muttaqina, sannan kuma shari'a ne ga masu tsoron Allah. Wa huwa aidan kulluhu hudan, dukkan shi shari'a ne baki ɗaya. Wa irshadun lillazina yaj'aluna bainahum wa baina uqubatillahi wiqaya, shiryarsuwa ne ga wa'anda ke sa wato shamaki ko kariya ko tsaro tsakaninsu da azaba Allah. Wato kayan nan min fi'ilin autarkin, ko aikatawa ko bari, ma'ana ko aikata wani aikin da zai zan musu kenan kariya, ya zan musu tsari daga azaba Allah, ko barin abin da zai zan musu, barin shi zai zama kamar kariya ko tsari daga azaba Allah.
To fattaqawa, tsoron Allah izan kenan takunu bimtisalil awamir, kenan bin umarnin Allah shine a tsoron Allah. Dan ka ce kana tsoron Allah cikin zuciyarka amma baka aikata abin da Allah ke so a aikata, sannan kuma waccinabun nawahi, da hannuwa ga abin da Allah ya hana, baka hannu daga abin da aka hannu ba, amma kuma da an ce tsoron Allah kana cewa ga zuciya shi, eh, akwai shi ga zuciya, amma kuma har yau a aiki sai an ga alamomin shi. Ma'ana tsoron Allah ba ya tattaru ko ina, ya tattaru, akwai shi ga zuciya, sannan kuma gaɓai suke fassara abin da ke cikin zuciya. Don haka kenan tsoron Allah shine imtisalul awamiri wajtinabun nawahi. Abu biyu ne: nisan bin umarnin da Allah ce ai, ma'ana aikata duk abin da Allah saka, nisantar abin da Allah ya hana ka, sannan kuma kai domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato wa bizalika tuttaqin nar, da wannan ne za a iya kare wuta. Kenan da bin umarnin Allah da nisanta abin da Allah hana, nan muke iya mu kare kanmu daga azaba. Wal muttaqi man yaf'alu dhalik, in aka ce mai tsoron Allah shine mai aikata abin da Allah ke so kuma ya bar abin da Allah ya hana, ɓoye da bayyane. Wal muttaqi man yaf'alu dhalika, kenan shine mai tsoron Allah wanda ke aikata haka. Wa bayyana al muttaqina bi qawlihi, sai ya bayyana sifan masu tsoron Allah da hidin shi, ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne wanda suka yi imani da abin da afake, abin da ba su gani ba, bima gaba anhum, abin da ya faku a gare su, min alba'asi, sun yi imani akwai tashin kiyama ba su gane ba, wal jannat, sun yi imani akwai aljanna ba su gana ba, wannar, sun yi imani akwai wuta ba su gana ba. Kenan kuma sun yi imani da duk sauran rukunnan imani guda shidda: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littafan Allah, imani da ranar lahira, imani da littafan da Allah ya saukar, sannan sai imani da ƙaddara mai kyau ko ƙaddara mara kyau, ma'ana abin da duk ya same ka mai kyau ne ko mara kyau. To wannan shi ake ce ma imani. Saboda haka wa ha'ula'i humus sinful awwal, wa'anga su ne kashi na harko. Kenan sura ta fara da kashi na harko, su ne wa? Su ne masu tsoron Allah. Min al asnafil arba'a allazina ijtama'u fil Madina, daga kasusuwa guda biyar wanda suka tattaru a cikin garin Madina. Wal imanu shar'an huwa at-tasdiqu bima ulima daruratan, wato imani shine gaskantawa da abin da aka sani daruratan, a tilas, annahu ja'a bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ko ja'a bihi sallallahu alaihi wasallama. Kenan abin da aka sani tilas wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, gaskantar da abin da manzon Allah ya zo da shi, to wannan shine imani. Kenan sai da kai yarda cewa manzon Allah ne, sa'an nan ne kai yarda abin da ya zo da shi kuma gaskiya ne. Kaga wannan shine kenan ke tabbatar da cewa ka yi imani. Don haka imani, hakikatanin imani a luga shine gaskatawa. In aka ce al'imanu lugatan at-tasdiq, imani a luga gaskatawa, amma a shari'a shine gaskantar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wurin Allah. Ka tauhidi wan nubuwa wal ba'asi wal jaza'i, kamar tauhidi, kamar annabta, kamar tashin kiyama, kamar sakamako a ranar alkiyama. To wannan shi ake ce ma imani. Wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, ya'tuna biha bi huquqiha az-zahira min al-fara'idi was sunani. Kenan suna zuwa da ita sallan nan da haƙoƙinta na bayyane, min al-fara'idi, wato na farilla, farillai, was sunani, da sunnoni, wal ba'ina, sannan da tsoron Allah na ɓoye, da abin da ke kenan suna tsaye da hukuncinta na ɓoye, shine min al-khushu'i, na jin tsoron Allah, wal iqbalu bil qalbi ila Allah, da huskantar da zuciya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, ga abin da muka arzuta su suna ciyarwa, ai suna hidda haƙƙin Allah, ma'ana mimma a'tainahum min al-halal yu'tuna haqqallahi fi da'atihi, Sun wata ga abin da Allah ya arzuta su ya ba su na halal, to suna ba da haƙƙin Allah cikin ɗa'a ga Allah, min sabilil khairi, ta hanyoyin alkhairi, wato min alfardi wan nafali, na farilla da nafila. Kenan suna yin sadaka ta farilla kuma suna sadaka ta nafila, kenan zakka da abin da ya shahi sadaka ta nafila. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne wanda suka yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka ya kai manzon Allah, min alqur'ani, na alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar a gabaninka, min at-taurati, na daga at-taura, wal injili, da injila, wa gairihima, da waninsu. Wa bil akhirati hum yuqinuna, game da lahira sun yi yaƙini, sun tabbatar ba su da shakku bisan abin da ya shahi lahira. Don haka suke aiki na ƙwarai, saboda sun san cewa tabbas Allah zai ba su sakamako. Suna kauce mu mugun aiki domin sun san tabbas Allah na iya musu hukunci a kan shi. Ya alamuna ilimin yaƙinan, suna sani sani na yaƙini, bila shakkin fihi, wanda babu shakku a ciki, wala shubiha, babu shubiha ciki. Wal yaqinu, abin da ake ce ma yaqini, huwa idmi inanun nafsu natijatal amali bil ilmi wal burhani. Natsuwa shine wato abin da ake ce ma yaqini shine natsuwar rai ga samun saboda sakamakon aiki da ilimi da hujja. Wato saboda tsananin yaƙinin kasan in ka yi shibka galibi kana samun abin da kake shibka nan, shi yasa kake ba noma ƙarhi. Da ba ka da yaƙini watakila ba za ka yi noman nan ba, misali shi ne misali. To haka suka yi imani da lahira sama da haka nan, tunda shi noma wani lokaci kana iya kai kuskure, ka noma abin a samu kuskure. Allah ya ganar da mu. To wa'annan masu wa'anga sifofi sai Allah faɗi makomarsu, ya ce ula'ika, wa'ancan almausufuna bima zukira, da aka sifanto da wa'anga sifofin da aka ambata, ala hudan min rabbihim, suna akan shari'a daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne masu samun babban rabo, alfa'izuna bil janna, wa'anda za su rabauta da aljanna, annajihuna minan nar, za su tsira daga wuta. To kun ga wannan shine kashi na farko cikin irin yanayin mutanen da suka haɗu a cikin garin Madina. Sai Allah tabaraka wa ta'ala wato ya ambata cewa suna akan shari'a daga ubangijinsu, kuma su ne za su samu babban rabo, su ne za su tsira daga wuta, su ne za su samu aljanna. To sai ya ambaci kashi na biyu, sai ya ce innal lazina kafaru.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allahu akbar. Innal lazina kafaru, lalle ne wa'annan da suka kafirta. Kun ga sai aka taƙaice su cikin aya biyu aka sifanta su, kuma sai aka haɗi ga aya ta uku sai aka haɗi abin nan makomarsu. Yace innal lazina kafaru, lalle wa'anda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne akan, ma'ana duka ɗai yake, a anzartahum, shin ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ba, ga dai amsa, la yu'minuna, ta kanka ba za su imani ba. Allah ya riga ya kaddaro musu rishin yin imani. Duk dubarar da za ka yi, wanda Allah ya riga ya rubuto shi, ya ainihin wato kaddaro shi kahiri, sai ya zama kahiri. Ba yadda za a yi shiga ne, ba yadda za a yi shi imani, ba yadda za a yi shi yarda. Sawa'un alaihim, duka ɗai ne, a anzartahum, shin ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ba, duka ɗai ne. La yu'minuna, Allah ce ba za su yi imani ba kwata kwata. Me yasa? Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya daɗi akan zukatansu, hanyoyin basira, hanyoyin ganewa, kamar yadda ake iya gane, ake iya ruhe gani na ido, mutum ya zamba ya gani, to su haka nan ne aka ruhe ganin su na ganewa, wato basirarsu haka aka ruhe ta. Wa ala sam'ihim, kuma ya ruhe akan jin su, kaman kurame suke.
Wa ala absarihim, haka nan akan wato ganin su, an ruhe jin su, an ruhe ganin su, an sa gishawatan, wani irin ruhi. Fahum la yu'minuna. Saboda haka walahum azabun azimun, suna da azaba mai girma. Kaga ma aya biyu ne, aya biyu aka sifanta mana su. Cikin aya biyu sai kawo mana sifa wa'an kashi na biyu wanda su. Dan haka ashe kaga shi mai wa'azi kullun ya dai yi wa'azi, ba wayan shi ba ne, ba hikimar shi bace, ba dubarar shi bace, ba iyawar shi bace ke sa mutane su shiryu, hikima Allah ce. Wani ya hika ilimin duniya, ya hika gane abubuwan duniya, amma wallahi Allah bai buɗa mai basirar da zai gane musulunci ba. Ba a buɗa mai wannan basira ba, duk abin da zaka faɗi ba zai iya ganewa ba, saboda shi kafahen da zai iya ganewa ne babu sam, saboda Allah ya riga ya ƙaddaro shi da kahirci zai mutu sai ya shiga wuta. Innal lazina kafaru, lalle wanda suka kafirta, ka Abi Jahalin, kama Abu Jahil, wa Abi Lahabin, da Abi Lahabi, wa nahawihima, da mai kama da su, ba su ɗaya ba, da duk wani wanda adda kama da su, sawa'un alaihim, duka ɗaya yake a kansu. A anzartahum, shin ka gargaɗe su, wato ka yi musu wa'azi, bi ta haƙiƙi hamza ta yi shine a anzartahum, shin ka gargaɗe su? Anzartahum shine ana sahili hamza guda a maida ta alif. Shin ka gargaɗe su? Duka fasar ɗai ce. Am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ba, ga dai amsa ce, la yu'minun, ba za su yi imani ba. Li ilmin lahi bi zalika, saboda sanin Allah ga haka, minhum, daga wajen cewa gare Allah ya sani daga gare su ba za su yi imani ba. Dan haka irin wa'annan fala tama'a fi imanihim, ba tsammani wajen imaninsu. Wal inzar i'lam ma at-tahawifi, abin da ake ce ma gargaɗi shine sanarsuwa tare da tsoratarsuwa. Gargaɗi shine ka sanar da mutum kuma ka tsoratar da shi, to kai mai gargaɗi kenan. To wa'annan da kai da ka gargade su da kada ka gargade su duka wata guda, ba za dai su yi imani ba, haka Allah kaddaro su. Khatamallahu, Allah ne ya daɗe ala qulubihim, akan zukatansu, ɗaba'a alaiha, ya daɓe akan ita zukatan nan tasu, wastawsiq, ya ɗaure, fala yadkhuluha khairun, alkhairi ba ya shiga cikin wa'annan zukatan nasu. Wa ala sam'ihim, haka nan ya daɓe jinsu, ai mawadi'ahu, wuraren ji, fala yantafi'una bima yasma'unahu min alhaqq, ba za su iya amfani da abin da suke ji ba na gaskiya. Wa ala abasarihim, haka nan akan basirar su, wato ganin su, gishawa, an sa ainihin ruhi, wato kamar ganin su na ganewa, to akwai ruhi, ko kuma ganin su kai kake ganin kamar gani ne suka yi, amma ba na ganewa ba ne. Wala yubsiruna alhaqqa, ba su iya ganin gaskiya, bale su bi ta, bale su yarda ma da ita. Walahum azabun azim, suna da azaba mai girma, qawiyyin da'imun fid duniya, mai ƙarhi azaba ɗin dawwamamma tun a nan duniya, bil asri, Allah na iya sa a kama su, wal qatli, ana iya a yaƙe su. Kaga wancan su na harkon tun a yaƙin Badar da tashi da fara yaƙi sai aka kashe irin su Abu Jahal ɗin nan. Shi Abi Lahabi wato ba yaƙin Badar aka kashe shi ba, amma da aka ba shi labarin an kashe wani, an kashe wani, da wani, da wani, da wani ma, shi ma sai tansiyan tattaso mai, shi ma sai ya rasu. To ka gani, wa adam inanin nafsi, wato da rashin natsuwar rayuwa. Don haka za su samu rashin natsuwa a rayuwarsu. Wa fil akhirati, a lahira kuma kenan za su samu azaba mai girma, bin naril mu'abbadat alaihim, wato za su samu azaba ta wuta kuma abin dawwamar suwa a kansu. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. To sai kashi na uku, sai ya ce mi?
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا
Aje su.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah kare mu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
To Allah tsare mu, Allah kare mu. To kun ga wannan masu ga sifa a cikin musulunci sun yi matsala, domin shi wanda ya hito ce shi kahiri ne bai cuta ma musulmi, amma mugu shi ne wanda a bakin shi akwai musulunci, a zuciyar shi akwai kahirci. To kaga wannan su ne yanzu za a faɗa mana su. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, akwai wanda za ka je yana hidi da bakin shi yana cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar lahira, ai mu mun yarda da Allah. Allah ya ce wa ma hum bi mu'minina, kwata kwata ba mu'minai ba ne, wannan abu suna hidin shi ne ga bakin don yaudara. Yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, ga ganin su suna yaudaran Allah. Wallazina amanu, suna yaudar waɗanda suka yi imani. Eh, suna iya su yaudari waɗanda suka yi imani, amma shi Allah ba za ka iya yaudare shi ba. Sai Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda za su yaudara in baicin kawunansu, kansu ne za su yaudara. Wa ma yash'urun, ba su san ba kansu suke yaudara. Fi qulubihim, cikin zukatansu, maradun, akwai rashin lahiya. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata rashin lahiya. Rashin lahiya su shine kafircin da a cikin zukatansu. To sadda duk musulunci ya ci gaba, to zuciyarsu sai ta ƙara kamuwa kuma da rashin lahiya. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi. Dan me? Bima kanu yakazibuna, dan abin da suke yi na ƙarya, na cewa sun yi imani alhali ba su yi ba. Ga wata ƙira'a bima kanu yukadzibuna, wato tare da yin shadda kenan ga zalun, ma'ana dan ƙaryata da suke yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iza qila lahum, to bari mu fassaro annan kenan, mun ji fassarar su a matani, sai mu komo sharhan su a tafsiri. Summa ashara ila sanafi salis, sai yayi nuni zuwa kashi na uku. Wa humul munafiquna allazina dakhalu al-islam bi alsinatihim, su ne munafikai waɗanda suka shiga musulunci da halussa, harshen su ya musulunta, walakin wa baqiyat qulubuhum alal kufri, sai dai abin takaici shine zukatansu sun saura akan kafirci. Faƙala, sai Allah ta'ala ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man ya ƙulu amanna billahi, akwai wanda ke cewa ai mun yi imani da Allah, ai mu muminai muke, mu ne duk ma musulmin, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da lahira, ai yawmil qiyama, mun san ranar alqiyama na nan zuwa. An kira ta ranar alqiyama li'annahu akhiril ayyam, saboda shi wannan ini shine ƙarshen duk inan nan duniya. Sai Allah ƙaryata sai cewa ma hum bi mu'minin, su ba muminai ba ne. Wato nan mai sharha ya ce wato ru'ya fihi ma'ana man, kenan ana kiyaye ma'anan man, ma'ana daga cikin wanda ke cewa ya yi imani, to akwai wa ma huwa bi mu'minin, shi ba mumini ba ne. Sai aka yi jam'i aka haɗa shi tare da duk ire-iren shi kenan. Wa fi damir ya ƙulu lafazuha, cikin damirin ya ƙulu lafazin man ne. Yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, wallazina amanu, suna yaudarar waɗanda suka yi imani, bi izhari khilaf ma abtanuhu, Saboda bayyana saɓanin abin da suka ɓoye min al-kufri, na kafirci, liyadfa'u anhum ahkamuhu dunyawiyya, domin su tunkuɗe mu kawunan su hukunce hukuncen musulunci na duniya. Saboda in aka gane kai ba musulmi ba ne, to akwai wani hukunci a kanka. In aka gane kai ba musulmi ba ne, akwai wata matsala da zaka samu. To su sun musulunta ne a halussansu banda zukatansu, don kenan musuluncinsu ya zama na ƙarya, na riya, na kare manuhohinsu na duniya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to wa'annan ba kowa ba suke yaudara sai kawunansu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara in banda kawunansu. Li'anna wabala khida'ihim raji'un ilaihim, saboda musibar yaudaransu akan su ne za ta komo, ba za ta faɗa ma kowa ba. Fa yaftadihuna fi dunya, za su kunyata a duniya, bi ila'illahi nabiyahu, bi ila'illahu nabiyihi, ila'illahi nabiyahu alama abdanuhu, saboda cinkayar so Allah ga annabin shi, Allah zai cinkayar da annabin shi alama abdanuhu, ga abin da suka ɓoye. Wa yu'aqabuna fil akhirah, kuma za a yi musu azaba a lahira, za a yi musu azaba a lahira, Allah ba zai ƙyale su ba. Wa ma yash'uruna, ba su sani ba, ai wa ma ya'lamuna anna khida'ahum li anfusihim, ba su san wannan yaudara ba akan kawunan su za ta ƙare, ga kansu za ta komo. Wal mukhada'a huna min wahidin, nan an kawo fi'ili ne nan kaman ga saraf, ka san in an ka ce yukhadi'una, kaman tafa'ala ce, in aka kawo fi'ili da sigan wato tafa'ala, sai ya zama kamar kenan da aka ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, kamar ana nuhin kenan shi ma ta zan kaman tuqatiluna kenan, su yaƙa a yaƙe su misali. To ya ka ce yukhadi'una Allah kenan suna yaudaran Allah, to irin wannan sigan fi'ilin sai ya gwadi kamar kenan shi ma Allah yana yaudaran su. To shine sai aka ce a to banda wannan, sai aka kayyade aka ce mukhada'a a nan ɓangare guda ne, kamar ka ce a qabtul lissa ne, na yi ma ɗan abin ɗan hashi a ƙuba, ai kaga shi ma bai yi ma ba, amma fi'ilin tafa'ala ne. Wa zikrullahi fiha tahsin, ambaton Allah da aka yi dan kyautatawa ne. Wa fi qira'a, cikin wata qira'a, wa ma yukhadi'una, wato bil alif, ana karantowa ma yukhadi'una tare da alif. Fi qulubihim, a cikin zukatansu, maradun, akwai rishin lahiya, ma'ana shakkun wa nifaqun, akwai shakku, akwai munahuci. Fa huwa yamradu qulubahum, wannan shakkun yana sa rishin lahiya ga zukatansu. Ayyada ifuha, yana raunana zukatansu, imanin suna zama kaɗan. Fazadahumullahu marada, sai Allah ƙara musu wata rishin lahiya saboda dalilin ƙin yardarsu da Alƙur'ani. Sadda duk wani abu na musulunci ya ci gaba, to su za su ji rashin jin daɗi, ba haka suka so ba. Ai bima anzalahu min alqur'ani, da abin da ya saukar na Alqur'ani, li kufrihim bihi, saboda kafirtar su da shi. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi, mu'limun, mai ciyo, bima kanu yakzibun, shine bi takhafifi kenan da wato saboda ƙaryar da suke yi suna cewa sun yi imani. Ai fi qawlihim amanna, cewa da suka yi mun yi imani. Wa bi tashdidi, ana karanta da shadda, bima kanu yukadzibuna, ai bi takzibuhimun nabiyya, saboda ƙaryata da suke yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi, in aka ce musu ka ɓanna a cikin ƙasa, ƙalu, sai ce a inna ma nahnu muslihuna, mu masu gyara muke ba masu ɓanna ba. Sai Allah ya ce a'a, ala, ku saurara ku ji, innahum, lalle su dai wa'annan, humul mufsiduna, su ne ma an maɓannatan, kamar ba wasu maɓannata sai su, sai da aka yi takidi da hum, innahum, lalle su, humul mufsiduna, su ma ne an maɓannata, walakin la yash'urun, amma ba su sani ba sai sun gamu da Allah. Wa iza qila lahum, in aka yi musu nasiha aka ce musu ku diba, aminu kama amanan nas, ku yi imani, imani na gaskiya kamar yadda sauran mutane duk suka yi imani. Qalu, sai ce kai, anu'minu kama amana sufaha, za mu imani kamar wada wawaye. Kun san ko suwa suke ce ma wawaye? Sahabban Annabi ne wawaye a wurin munafukai. Za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Sai Allah ya ce ala, ku saurara ku jina, Innahum, lalle su, humus sufaha'u, su ne ma awwawayan, walakin la ya'lamuna, amma sani abbasi ba. Sannan suna da matsala ƙwarai, domin wa iza laqul ladzina amanu, in sun haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, sai ce musu ai mun yi imani, ai abin da Muhammadu ya zo da shi haka nan ne, akwai shi cikin littafanmu, in ɓangaren Yahudu ne sai akwai shi cikin littafanmu, ko ɓangaren Nasara munafukai cikinsu, mun ga wannan abu gaskiya ne. Sai su ce kuma mun yarda da shi. To amma wa iza khalau, in suka sun kaɗaitu yasu yasu ne, yanzu babu musulmin gaskiya nan,